Idan kana ɗaya daga cikin mutanen da suke tsoron kar a yi musu hacking a wayarsu ko kuma virus ya musu yawa a wayarsu, to wannan bidiyon naka. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan mana bayani ne akan wani antivirus wanda na tabbata da zai burge duk wanda ya kalli bidiyon. Domin sama da miliyan 100 sun ɗauko wannan application ɗin a Play Store. Takaice wannan application ɗin zai taimaka maka gurin zakulo duk wata matsala da take wayarka. Wani lokacin mutum za ga ana yi mai hacking Facebook ɗinsa ne ko kuma WhatsApp ko wani abin nashi wanda yake amfani da shi ta hanyar link da ake tura mai. Mutum da ka an tura mai link sai ya bi duk abin da ake so yi a link ɗin nan. Kuma wasu abubuwa a wayansa virus sun mai yawa, za ga waya tana kamewa ko kuma ba ta sauri ko kuma ba ta abin da yake so. To wannan application din shi kuma zai taimaka maka gurin zakulo waɗannan abubuwan duka a cikin waya. Amma kafin na nuna mana wannan application din, yan uwa, kada ku manta ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su amfana da wannan bidiyon, domin na san mutane da yawa suna fama da wannan matsala.
Ok yan uwa, da farko idan kana buƙatar ɗauko wannan application ɗin, kai tsaye hanya ce mai matuƙar sauƙi. Za ka gan shi a gurin comment kamar haka. Idan ba gan shi ba, za ka zo gurin description, kana dannawa za ka ga link ɗin, sannan kai tsaye kana dannawa zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application ɗin mai matuƙar amfani. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, zai zo maka akan wayar kamar haka. Kamar haka sai ka zo ka shige shi. Kamar yadda kuke kallo, wannan application ne mai matuƙar amfani wanda zai taimaka maka gurin kare kanka daga hacking, ma'ana misali wanda suke hacking ɗin Facebook ko Instagram ko Twitter, domin suna amfani da hanyoyi da yawa. To ɗaya daga cikin hanyar da ake amfani da ita ita ce a turo maka link mara kyau wanda zaka shiga, kana shiga zai zaɓi bayananka. Wani ma kai zaka sa bayanan naka, zaka ta wani link ɗin wani abu ne, kana sawa shi kenan za su yi hacking ɗin account ɗinka. To wannan application ɗin zai taimaka maka gurin gane maka cewa wannan application ɗin ko kuma wannan link ɗin da aka turo maka mara kyau ne, idan ka shiga zai iya baka matsala. Sannan idan wayarka akwai virus a cikinta, misali tana kamewa ko kuma ba ta sauri ko kuma tana wasu abubuwa makamancin wannan, wannan application ɗin zai nemo maka su kuma zai tantance maka su, sannan zai baka damar ka goge idan kana so goge, idan kuma baka so goge zaka iya barin su. Da haka yadda kuke kallo da gashi nan haka, yanzu mun shigo wannan application ɗin, kai tsaye zan zo nan gurin get started. Kai naka zai zo maka nan hannawan ne ma. Kamar yadda kuke kallo, zaka zo inda aka rubuta next, zaka na karantawa next, next, zaka na karantawa. Na jima ina amfani da wannan application din, lokacin da na samu matsala ina ɗauko sa. To amma kamar yadda kuke kallo, zaka iya zuwa ka karanta, ni ban tsaya na karanta ba yanzu. Kai zai kawai zan zo nan next. Bayan ya buɗe, kamar yadda kuke kallo, zai kawo mana dama ya ce gashi yanzu mu siya. Zaka zo ka ga ultimate, ga premium, zaka yi zaɓi duk wanda kake so ka siya ka siya. To amma ni yanzu ba zan yi amfani da na siya ba, kai tsaye kawai zan yi amfani da na free. Kuma idan ka duba a Google ko kuma a wannan link ɗin da muka ajiye muku, za mu ajiye muku na free wanda aka hacking ɗin shi. Idan mutum yana buƙata sai ya amfani da shi, amma ni ba da shi na yi amfani ba yanzu, da normal wanda na ɗauko a Play Store na yi amfani. Kai tsaye zan zo nan. Bayan na danna nan, wannan application ɗin dole zai tambaye ka ka ba shi dama. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu zan ce musu yanzu continue as free. To kai tsaye zan zo nan na danna misali get scan ɗin nan, get start, start scan. Ka normal idan na danna zai fara yi min, amma kai kuma idan na danna dole zai nemi ka bashi dama. Zaka je kawai ka danna inda zaka ce yes, shikenan, sai ka bashi dama kai tsaye. To ni dan na jima ina amfani da shi ne, idan kai so ɗaya ko da ka goge application din ka ƙara install din shi, ba zai ce ka bashi wannan dama ba. Kamar yadda kuke kallo, gashi ne yanzu ya tambaye mu cewa mu use regular scan ko kuma use deep scan. Wannan regular shine misali kawai scan burbur haka, ya dan yi scan din ya zakulo maka wasu abubuwa. Wannan kai amfani da deep ɗin nan zai tsaya, zai ɗau lokaci sosai, zai ɗauki sama da awa 2. Don haka idan kana da aiki da waya ka kakkaɗo deep ɗin nan, ka bari idan kana so ka yi amfani da deep ɗin nan ya ma scanning komai da komai, da kan photo, da kan misali waƙoƙi, folders na cikin wayarka, application duka zai yi scanning ɗinsu. To da haka ba zan ɗauki deep ɗin nan ba, normal zan ɗauki wannan use regular scan ɗin domin na nuna muku abin da zai iya ba mu. Da kanan ka idan ka tashi sai ka zaɓi wanda kake so. Da haka kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka nasa ya fara. Kaga yanzu har yanzu bai yi 1% ba, gashi nan yanzu ya yi 1%, gashi nan ya nuna mun ma found two risks kamar yadda kuke kallo. To da haka zan jira shi har ya kai 100 ya gama. Sannan akwai wani abu na biyu da ya kamata na yi muku bayani a kansa, shine yanzu misali ka ɗauko wani application ɗin, ka yi amfanin ka da shi, ya nuna maka matsalolin wayarka, ka goge su idan kana so goge, idan wanda baka so goge ne ka bar su. Kai tsaye zaka iya goge application ɗin a wayarka domin ga ya cika ma waya. Daga baya idan ka ƙara samun matsala ko kuma kana buƙatar ya ƙara maka aiki, Kai tsaye zai yi wannan ɗinka, amma idan ka bar shi a wayarka, zai na faɗa maka a duk lokaci cewa ga abu ya zo mara kyau ko ga abu mai kyau ya zo ma.
Yauwa, kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka ya gama ya samo min duka waɗannan matsaltsalin. Zan iya zuwa nan na danna nan kamar yadda kuke kallo inda aka rubuta resolve ɗin nan. Kai zai zan danna misali kamar wannan na sa resolve. Zan zo na yi duk abin da nake so kamar yadda kuke kallo, na goge duk abin da bana so na goge. Waɗannan abubuwan duk ina buƙatar su yi sa ban goge su ba. Wannan wasu applications ne masu muhimmanci a guri ne. Da haka idan kai amfani da wannan application din, na tabbata da zai taimaka maka kuma zaka ji daɗin amfani da shi.
Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai dasa aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su ma su ga wannan bidiyon su amfana. Da wannan nake ce mana assalamu.